قال المصنف رحمه الله تعالى: أرض الفطرة رهبة قابلة لما يغرس فيها، فإن غرست شجرة الإيمان والتقوى أورثت حلاوة الأبد، وإن غرست شجرة الجهل والهوى فكل ثمر مر. ارجع إلى الله واطلبه في عينك وسمعك وقلبك ولسانك، ولا تشرد عنه من هذه الأربعة، فما رجع من رجع إليه بتوفيقه إلا منها، وما شرد من شرد عنه بخذلانه إلا منها. فالموفق يسمع ويبصر ويتكلم ويبطش بمولاه، والمخذول يصدر منه ذلك بنفسه وهواه. مثال تولد الطاعات ونموها وتزايدها كمثل نواة غرستها فصارت شجرة ثم أثمرت فأكلت ثمرها وغرست نواها، وكلما أثمر منها شيء جنيت ثمره وغرست نواه، وكذلك تداعي المعاصي. وليتدبر اللبيب هذا المثال، فمن ثواب الحسنة الحسنة بعدها، ومن عقوبة السيئة السيئة بعدها. ليس العجب من مملوك يتذلل لله ويتعبد له ولا يمل من خدمته مع حاجته وفقره إليه، إنما العجب من مالك يتحبب إلى مملوكه بصنوف إنعامه ويتودد إليه بأنواع إحسانه مع غناه عنه. كفى بك عزا أنك له عبد، وكفى بك فخرا أنه لك رب. فصل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 30 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 22 ga watan goma miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar al'imam al'allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala. Wannan shine darasinmu na 68 a cikin wannan littafi, wanda ya ƙunshi fa'idoji daban-daban da hikimomi iri-iri waɗanda malam ya tattara su daga karance-karancensa, musamman abin da yake fi littafin Allah da sunar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da maganganun magabata na ƙwarai. Malam ya ce ardul fitrati rahbatun qabilatun lima yughrasu fiha. Ƙasar kyakkyawar halitta, wato halitta ta asali, ita ce fitra, halitta ta asali, rahbatun tana da yalwa, qabilatun lima yughrasu fiha, kuma tana karɓar duk abin da za a dasa a cikinta. Fa in ghurisat shajaratul iman, idan aka dasa bishiyar imani, wa taqwa, aka dasa bishiyar taqwa, awrasat halawatal abadi, sai ta gadar da jin daɗi, ɗanɗano mai daɗi na har abada. Wa in ghurisat shajaratul jahli, idan kuma aka dasa itaciyar jahilci wal hawa da san zuciya, fa kullu thamari murrun, to duka ‘ya'yanta za su zama masu ɗaci. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana bayanin wato girman sha'anin fitra, asalin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam bisa da kyakkyawar halitta daidaitacciya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mafi kyan diri Allah subhanahu wata'ala ya masa, ya wa ɗan adam. Kuma wannan diri ba wai kawai na gangar jiki ba, har zuciya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam kyakkyawan tsari ciki da waje. Halitta ce wacce take mai kyan gaske, haka Allah ya ɗan adam. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi zuciyar ɗan adam farafat, babu wani sofa ne na san zuciya ko na wani kasan shaidan a cikinta asali da Allah ya halicce ta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa aqim wajhaka lid-dini hanifa Fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Ubangiji ya ce fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, don ka tsayar da fuskarka ga addinin da yake ya karkace wa kowace barna. Fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha, wanda ita ce asalin halitta mai kyau da Allah ya halicci mutane akan ta. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Zalika ad-dinul qayyim, wannan shine miƙaƙƙen addini daidaitacce. Walakin aktsara an-nas la ya'lamun, sai da yawancin mutane ba su san wannan ba, ba sa gane haka. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni, ya umarci ɗan adam da cewa ya miƙe fuskarsa, wato ya sa gaba ya bi tafarkin da yake miƙaƙƙe, shine addinin da ya karkace wa duk wata barna, shine addinin Allah. Ya bi wannan tafarki na addinin Allah, tun wajhaka lid-dini hanifan. Allah ce wannan addini fitratallahi allati fatara an-nas 'alaiha, shine halittar Allah ta asali da ya halicci mutane a kanta. Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da ya halitta ya riƙe alkawari daga dukkan ‘yan adam daga tsatsan iyayensu. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin wa taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka ya riƙi, wato ya fitar da ɗan adam daga tsatsan iyayensu, ya yi alkawari da su na cewa shi ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce eh haka ne, kai ne Ubangijinmu. Dan kada ranar gobe kiyama ku zo ku ce ai ba ku san haka ba, inna kunna an hadha ghafilin, ko ba mu san da wannan ba, ko ku ce ku dai kun samu iyayenku ne suna shirka, don haka ku ƴaƴa ne da aka haifa kuka samu iyayenku akan wannan, don haka a kama ku da abin da maɓarnata suka yi. Allah ya ce to mun toshe wannan ƙofar tun lokacin da Allah ya halitta, haka ya yi ta akan tafarki madaidaici, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Iyad ibn Himar radiyallahu anhu ke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khalaqtu ibadi hunafa فجاء فأتتهم الشيطان فاجتالتهم عن دينهم فأحلت لهم ما حرمت عليهم وحرمت عليهم ما حللت لهم. Na halicci bayina inji Allah hunafa'a, wato waɗanda suke kan hanya miƙaƙƙiya wacce ta karkace wa kowace ɓarna, akan wannan hanya muka halicce su, wato kan addinin Allah. Faja'atuhum ash-shayatin, daga baya sai shaydanu suka zo musu, fajtalathum, suka karkatar da su daga kan addinin Allah na gaskiya, suka haramta musu abin da Allah ya halatta musu, suka halatta musu abin da Allah ya haramta. Haka farkon halitta Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa ɗan adam kyakkyawan zubi, zubi na gangar jiki da kuma na zuciya, wanda shine haihuwarsa tun lokacin da aka haife shi, an haife shi akan fitra. Kamar yadda ya tabbata hadisin Abu Huraira yana cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duka wani ɗan adam ana halittarsa akan asalin halitta mai kyau, daga baya ne iyayensa dan Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, idan Nasara ne su mai da shi ba Nasare, idan Majusawa ne Maguzawa su mai da shi ba Maguje. Ce kamar yadda kuke ganin ana haihuwar dabba lafiyayya, shin za ku ga an haife ta da yankakken kunne? To haka shi ma ɗan adam yake zuwa da lafiyayyar zuciya. Sannan sai Abu Huraira ya ce ku karanta wannan ayar in kun ga dama, wa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. La tabdila li khalqillah, babu canji ga halittar Allah. Malamai suka ce wannan khabar ne bi ma'anar amr, ay la tubaddilu khalqallah ay din Allah, kar ku canza addinin Allah, kar ku canza wannan halittar da Allah subhanahu wataala ya wa dan adam mai kyau, ya masa kyakkyawar zuciya, kar ku gurɓata ta, ku lalata ta, ku sa mata Shirka, ku sa mata munafici, ku sa mata san zuciya da rashin tsoron Allah. Ku bar wannan zuciya akan yadda take. Shine la tabdila li khalqi la ila tubaddilu khalqa Allah. Kar ku canza addinin Allah. Da yawa daga cikin magabata sun fassara khalqallah da cewa ana nufin addininsa, dinullah. Kamar Sa'id ibn Jubair, kamar Ikrima, kamar Mujahid, kamar Ibrahim an-Nakhai, kamar Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, Ad-Dhahhak ibn Muzahim. Da yawa daga cikin magabata sun fassara la tabdila li khalqillah ay li dinillah. Kamar yadda shedan yake cewa wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah ay dinallah. Zan umarce su sai sun canza addinin Allah. To da fitra da addini abu ɗaya ne, shi yasa wasu suka fassara fitra da al-islam. Wasu daga cikin magabata kamar Qatada da waninsa sun fassara fitra da cewa ana nufin al-islam, musulunci. Wasu suka fassara da shi al-iqrar, yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ubangiji abin bauta. Shi ne abin da waccan aya ta cikin suratul A'raf take nunawa, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim al-aya. Saboda haka da alfitra da addini abu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala bai yarda ka canza wa mutane addininsu ba. Waɗanda suke fafutukar canza wa mutane addini su ne waɗanda suke faɗa da addinin, su ne suke ƙoƙarin su canza addinin. Kamar yadda Allah yake cewa game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bil qur'ani ghayri hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaytu rabbi 'adhab yawmin 'adhim. Idan ana karanta musu ayoyinmu, inji Allah subhanahu wata'ala ya ce in ana karanta musu ayoyinmu bayyanannu waɗanda suke a fili ƙarara, hujjoji ne a zahiri, sai waɗanda ba su da kyakkyawan tsammanin fata da haɗuwar da Ubangijinsu sai su ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani alƙur'anin ba wannan ba, ko ya canza shi, ko ya shigar da canje-canje a cikinsa. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ba zan iya, wato ba zan iya kawo wani abu daga gaban kaina ba, ba zan yi gaban kaina ba. Abinda aka umarce ni shi da in bi abinda aka yi min wahayi. Don haka waɗanda suke masu haɗa da addinin Allah, farkon abin da za su yi ƙoƙari su canza addinin Allah. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, kamar yadda Allah ya faɗa game da munafikai, suna son su canza maganar Allah. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna canza maganganun Allah daga giransu. To wannan hanya ɗaya kenan. Hanya ta biyu shine canza fitra, canza wa mutum fitrarsa, asalin kyakkyawar halittar da Allah ya yi masa, wacce take zai ga mai abu mai kyau da yadda mai kyau ne, ya ga abu mara kyau ya ga baya da kyau. Wannan ita ce asalin fitrar da Allah ya yi wa ɗan adam. Abu mai kyau ya gane mai kyau, abu mara kyau ya gane mara kyau. Saboda haka ita abin da shari'a take umarni kawai take bayarwa da hani. Da zarar shari'a ta umarce ka da abu, fitrar ka za ta nuna maka abin mai kyau ne. Da zarar shari'a ta hana ka wani abu, fitrar ka za ta gaya maka abin nan mara kyau ne. Shi yasa babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a shari'arsa wanda ya umarni da shi sannan lafiyayyen hankali ya ce ina ma Annabi bai umarni da wannan abu ba, babu shi. Haka nan babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo a shari'arsa ya hani a kansa sannan wani lafiyayyen hankali ya ce ina ma ba a hana wannan abun ba, babu shi. Saboda mai? Saboda fitra tana tafiya tare da addini, ɗani da ɗani. Wato yadda ka san tafin hannuwanka guda biyu suke daidai wa daida, to haka fitira da addini suke tafiya. Idan ana son a lalata ɗan adam, to sai a lalata masa addininsa, a lalata masa fitirarsa. Lalata fitira tana da wahala, ba kamar lalata addini ba. Lalata addini cikin ƙanƙanin lokaci sai a lalata mutane addininsu. Shekara 10, 20, 30 ko ƙasa da haka ma sai a lalata mutane addininsu, a gurɓata musu shi, a zo a zuba musu ƙarerai da tatsuniyoyi a cikin addini kuma su bi. Amma ita fitira akan sha wahala kafin a canza ta. Za ga ana shan wahala, za a ɗauki wato sai an ɗauki ajiyal, tsare ko bayan tsare ko kafin fitira ta canza. Za Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam mace da namiji da rufe tsiraici, da rufe tsiraici.
Wannan tsiraici wani abu ne da ɗan adam shi da kansa, ko babu wani nassi da Alƙur'ani ya zo da shi, ya san abu ne mara kyan gani, saboda hankalin da Allah ya bashi ba dabba yake ba, dabba ce bata san wannan ba, amma ɗan adam ya san tsiraici ba ne mara kyau. Yasa ko lokacin da shaidan ya yi wa Annabi Adam da Hawwa waswasi suka ci itaciya, fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yaqsifani alaihima min waraqil janna. Saboda haka suna cin wannan itaciya ta hanyar saban Allah, sai tsiraicin sai bayyana. Ganin tsiraicin sai ya bayyana, suke tafi suna ta ciro ganyen itaciyar aljanna suna rufe tsiraicin su. Saboda da fitira ce ta ɗan adam. Saboda haka idan ka taso kana sa sutura kana rufe tsiraicinka, ba ƙaramin gwagwagwa za a sha da kai ba a ce za a zo maka da hujjoji da dalilai ka cire sutura ka tafi tsirara. Ina jin za a jima duk dalilan da za a baka na cewa ka jiga cewa tafiyar ka tsirara ta fi maka akan ka tafi da sutura, ka yadda ka gamsu. Ba zai yiwu ba, saboda fitra ce, hankali kansa ya san abin nan. Yanzu ko da za ka koma ta wato tarihin Turawa ko yaran yamma, za ka ga cewa a al'adar su matansu suna sa sutura sosai. Ba lokaci ɗaya ne suka da suna ta yawo tsirara ba. A hankali a hankali aka fara cire lullubin kai, da lullubin kai za a sa ko a sa wannan hular, za a rufe kai, a rufe gashi. Aka zo aka fara ta nan, aka zo aka fara sa ɗan siket abin nan amma dogo zai kai har ƙafa. Aka dinga jawo shi sama kaɗan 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 har ya dawo rabin cinya. Ba lokaci ɗaya abin ya zama haka ba. To ita fitira canza ta yana da wahala kafin a gamsar da kai. Shi yasa fita daga cikin fitira yake da wahala, amma dawowa cikin ta kuma baya da wahala. Yayin da aka raba mutum da fitirarsa ta asali, yayin da aka zo kuma ana masa bayani cikin ƙanƙanin lokaci, sai ka ga mace mai hijabi kafin a gamsar da ita jefar da hijabi za a ɗau lokaci, amma mara hijabi a gamsar da ita sa hijabi ya fi sauƙi. Saboda me? Saboda daidai ke da fitira. Ita kanta in ta tsaya ta yi tunani za ta gane cewa ai ko wannan abu shi ya fi kamala a tare da ita. Shi yasa fita daga fitira abu ne mai wahala, amma dawowa kan fitira kuma abu ne mai sauƙi. Shi yasa duk wani abin da hankali da kansa yake gane cewa abu ne mai kyau, to ba sai shari'a ta zo ta yi maka bayanin ya kyan yake ba. Saboda kai da kanka za ka iya gane kyan ya yake. Da Allah ce khudhu zinatakum inda kulli masjid, ku yi ado lokacin da za ku yi sport sallah. A nan ba tsaya ana maka bayanin zina ɗin ya za ta yi ba, saboda kai kanka in an yi adon za ka gane, ba sai ai maka tafasil ɗin juz'iyya ɗin ado ba. Amma daga baka umarnin hankalinka zai baka. Zai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin sunan, zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata alqur'ani da daddadin muryarku. Shari'a bata zo tana bayanin ya daɗin murya yake ba, saboda bai saboda fitra da an yi murya mai daɗi, ko yaro ne ƙarami zai ji daɗin ta. Yasa za an kada wani abu na abin sai ga yaro yana rawa ba tare da an koya masa ba. To saboda haka abin da yake daidai da fitra baya buƙatar wani dogon dalili ko dogon bayani, saboda hankali zai cafke shi da wuri. To waɗannan abubuwa guda biyu tare suke tafiya. Shi yasa dukkan wani wanda yake da hankali ake yi masa magana ta shari'a gwargwadon hankalinsa, saboda zai iya fahimtar abin cikin sauƙi. Saboda shari'a ba ta zuwa da abin da yake yayi karo da hankali, sai dai ta zo da abin da hankali da farko ba zai iya fahimta ba, amma da ƙarshe zai fahimta kuma sai ga cewa yayi daidai da shi. To shine a nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a wannan gaba yana faɗan yadda fitira take. Fitira da wani abu ne mai faɗin gaske, ana iya dasa komai a ciki. In an dasa alkhairi to alheri za a girba, kuma aka dasa akasin haka, akasin haka za a gani. Yace ardul fitrati rahba, tana da yalwa, qabilatun lima yurasu fiha, abin da duk aka dasa a cikin ta shi za ta tashi da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra, bai bambance ba tsakanin wani wanda za a haifa da wani, duka wani abin haihuwa, duka wani abin haihuwa za a haife shi akan wannan fitra, asalin halitta mai kyau, wacce da za a zai taso ne inda zai taso cikin masu kyakkyawar aƙida, to zai tashi da kyakkyawar aƙidarsa, ba sai an sha wahala wajen a nuna masa ita ba, zai taso da ita.
To haka da in zai tashi cikin waɗanda ba masu kyakkyawa, su kuma za su gurɓata masa wannan fitrar tasa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, amma bai ce aw yuslimanihi ba, ba ce iyayensa za su musuluntar da shi ba, saboda ita fitra ɗin ita ce musulunci. Amma sai aka ce za su mai da shi ga Yahudi, don wannan shine fita daga fitra ɗin. Shi yasa a wancan hadisi ya ce faja'atuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim, shaydanu suka zo suka karkatar da su, suka raba su da addinin su. Fa in ghurisa shajaratu al-iman, haka aka dasa bishiya ta imani wattaqwa da taqwa a wannan zuciyar, a wannan asalin halitta, awrathat halawatal abad, sai ta gadar da wani ɗanɗano mai daɗi na har abada. Saboda duk wanda ya tashi cikin musulunci, ya rayu cikin musulunci, zai rayuwa mai daɗi. Wala nuhiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Zai kyakkyawar rayuwa a nan duniya, sana lahira kuma ya samu kyakkyawan sakamako fiye da aikin da ya yi. To wannan shine halawatul abad, jin daɗi na har abada wanda ba zai yanke ba. Wa in ghurisat shajaratul jahl, in kuma aka dasa itaciyar jahilci da wauta a cikin wannan zuciya ko wannan fitra, wal hawa da san zuciya, fa kullu thamari murrun, duk wani itatuwa da za ta bayar za su zama masu ɗaci ne, ɗacin gaske. Saboda haka mutumin da zai tashi cikin jahilci, wato rashin sanin Allah, bai san Allah ba, bai san girman Allah ba, bai san girman annabinsa ba, bai san girman addininsa ba, bai san girman shari'arsa ba, ya tashi cikin san zuciya, abin da kawai ransa yake saƙa masa shi kawai zai yi, abin da ya masa kyau ko masa daɗi a rai shi zai yi, babu shakka rayuwa zai yi mai ɗaci. Wani arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka, rayuwa zai yi ta wahala, wahalar gaske, kuma wahala wacce idan ya mutu bai dawo hanya ba, to za ta zama wahala ce mai hauhawa, domin za ta ƙaru akan wanda ya samu kansa a ciki. Wannan ita ce gaɓar farko da Ibn Qayyim alaihi rahmatullah ya abin nan. Wato saboda yawan da kuka kula da farko muna cewa fa'ida ta kaza ta kaza ta kaza, abin ya fi ƙarfin mu kuma. To a lokaci ɗaya sai jera abubuwa da yawa. To saboda haka mu tafi a haka kawai. Yanzu tun yaushe mun aje fa'ida ta kaza ɗin. ارجع إلى الله واطلبه من عينك وسمعك وقلبك ولسانك ولا تشرد عنه من هذه الأربعة. ارجع إلى الله كقوم الله، واطلبه كنيمي أبنجنك، من عينك تحير إلى ننك، وسمعك دجنك، وقلبك دزوشيرك، ولسانك دهرشنك. ولا تشرد عنه ككبجي مسا من هذه الأربعة سواء أنها هيو يهدو. فما رجع من رجع إليه بتوفيقه إلا منها، ما وندي يقوم وازوا الله da taufiƙinsa ta waɗannan hanyoyi guda huɗu. Wa ma sharada man sharada anhu bi khudlanihi illa minha, ba wanda ya guje wa ubangijinsa da taɓewarsa sai ta waɗannan hanyoyi guda huɗu. Fal muwaffaqu, wanda ya samu gamdakatar, wanda ya samu gaban katar, yasma'u, to zai riƙa ji, wa yubsiru, zai riƙa gani, wa yatakallamu, zai riƙa magana, wa yabtushu, zai riƙa damƙa bi maulahu, ta hanyar ubangijinsa. Wal makhzulu, taɓaɓɓe kuwa, yasduru minhu zalika bi nafsihi wa hawahu, duk waɗannan abubuwa za su fito daga gare shi ta hanyar wato shi kansa, ta hanyar zuciyarsa da kuma san zuciyarsa. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana ishara ne zuwa ga hadithul wali, hadithul awliya, hadisin Abu Huraira wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya ruwaito daga ubangijinsa. Yana cikin Sahih al-Bukhari da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man azali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi ورجله ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه.
وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأكره مساءته. النبي صلى الله عليه وسلم ce Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wanda duk ya yi gaba, wanda duk ya cutar da waliyina, masoyina, faqad azantuhu bil harb, to ina masa shelar ya fito mukara, ya fito mu fafata, ya fito yaƙi da ni. Ci bawa na bai kusance ni da wani abu ba da na fi so kamar ya kusance ni da abin da na farlanta masa, wato farali. Kuma bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da na filfilu har sai na so shi. Idan na so shi sai in zamo jinsa da yake ji da shi, in zamo ganinsa da yake gani da shi, in zamo hannunsa da yake damƙa da shi, in zamo ƙafarsa da yake tafiya da ita. Kuma wallahi in ya tambaye ni sai na bashi, kuma wallahi in ya roƙe ni sai na ansa masa. Ban taɓa taraddudi akan wani abin da nake da zan aikata ba kamar yadda nake taraddudi wajen karɓar ran mumini. Baya son mutuwa ni ko bana son ɓata masa. Wannan shi ne hadithul wali wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi irin martabar da bawa yake samu yayin da ya lizinci biyayya ga Allah subhanahu wataala. Ya zama masoyin Allah, Allah ya zama masoyinsa, shi da walittaka. Ya zama masoyin Allah, shi ma Allah ya zama masoyinsa. Ya so Allah, Allah ya so shi. To Annabi Allah subhanahu wataala ya fara faɗar matakin walittaka. Mataki na farko shine bawa ya kiyaye faralinsa, kiyaye ayyukan da Allah ya farlanta masa, ya kiyaye abubuwan da Allah ya wajabta masa, ya guji abubuwan da ya haramta masa. Wannan shine matakin walittaka na farko wanda ake son kowane mumini ya zanto ya taka shi, ya riƙe abin da Allah ya farlanta masa da hannu biyu, baya wasa da sallarsa, baya wasa da azumi, yana da dukiya baya wasa da zakkarsa, yana da dukiyar hajji zai je hajji, zai zama mai gaskiya, mai riƙon amana. Duka wasu abubuwan da suke wajibi a kansa zai kula da su, ya nisanci abubuwan da Allah ya haramta masa. Wannan shine matakin walittaka na farko, wanda duk wani mumini gwargwadon abin da ya kiyaye daga wannan abubuwa, gwargwadon abin da ya samu na matsayin walittakarsa. Wanda ya fi kowa kiyaye waɗannan farillan, to walittakarsa ta fi ta kowa matsayi, ta fi ta wanda bai kai shi ba a kiyaye waɗannan farillan. To sai mataki na biyu shine matakin ƙari akan abubuwan da yake na farilla. To mutum bayan farilla kuma ya riƙa kusantar Allah da nafilfilu, nafilfilu na sallah, nafilfilu na zikiri, na karatun Qur'ani, na sadaka, na dukkan ayyuka na alkhairi waɗanda ba su zama wajibi ba a kansa, amma kuma hanyoyi da na neman kusancin Allah. To wannan shine mataki na gaba wanda bawa zai ƙara samun kusanci da Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda Allah subhanahu wata'ala zai so shi soyayya ta ƙoruruwa, har ya zanto a wurin Allah ya zama shalele. Allah ya rantsuwa ce to irin wannan bawan da ya taka irin wannan matsayi, ya rantse in ya tambaye shi zai bashi, in ya roƙe shi zai ansa masa. To kaga wannan mataki ne na manya ƙololuwa. Mataki na farko, kowane mumini mai taƙawa yana da shi gwargwadon iya abin da yake da shi. Duk wani mumini mai taƙawa wanda yake kiyaye dokar Allah, yake yin farali, yake gujewa haramun, to yana da gwargwadon abin da ya kiyaye na haram, abin da ya zo da shi na farilla, ya kiyaye na haram, gwargwadon kasan da zai samu na walittaka. Wanda ya fi shi a nan to ya ƙara shi a walittakarsa. To sannan sai a je mataki na ƙololuwa, su kuma su ma a nan hawa-hawa ne, waɗanda suka fi kowa su ne annabawa da manzanni. Ala ra'asihim sayyidul mursalin, shugaban halitta duka, shi ya fi kowa a nan. To haka sannan sauran annabawa ulul azmi su zo, haka nan sannan annabawa har a zo kuma kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala ra'asihim Abubakar Siddiq, wanda ya samu matakin siddiqiyya. To haka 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 Har a zo mafi wanda yake na ƙasa, amma ya ɗara kaso na farko waɗanda su sun tsaya akan farali da gujewa haramun. Saboda ka kaga ashe duk mumini da yake da taƙawa yana da kaso na walittaka. Shi yasa aka ce waliyi ba wai wani mutum ba ne can wanda yake zai ke saukowa daga sararin samaniya ko yake ɓoye a cikin surƙuƙin daji, ba kasafai ake ganin sa ba. A'a, kullu mu'minin taqi fa huwa waliyyun lillah. Duk mu'mini mai taqawa, duk mu'mini da yake da taqawa, gwargwadon imaninsa, gwargwadon taqawarsa, gwargwadon walittakarsa. Haka Alqur'ani ya ce, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, alladhina amanu wa kanu yattaqun in awliya'uhu illa almuttaqun. Saboda haka kaga gwargwadon abin da kake da shi na takawa da imani, kai ma waliyi ne. To saboda haka wanda ya fika a cikin waɗannan sifofi ya fika walittaka, har a je waliyan Allah na ƙoli na can ƙololuwa, su kuma su ne annabawa da manzanni, su kuma su ne suka fi kowa imani da takawa. Nabi yana cewa ana akhshakum billahi wa ana a'lamukum billahi wa atqakum bihi. Na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoronsa, na fi ku takawarsa gare shi. To wannan matakai su ne a nan Ibn Qayyim yake ishara zuwa gare su, cewa waɗannan hanyoyi da hadisin ya faɗa, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Waɗannan hanyoyi hanyoyi ne na biyar Allah subhanahu wataala da shaidan yakan zo wa ɗan adam ya sa shi saɓan Allah ta waɗannan kafofin guda da aka ambata, sannan da zuciya, sannan da zuciya, ko dai ya zo masa ya jefa masa wani ƙuduri mara kyau da zai ɓata masa aƙidarsa, ko ya jefa masa riya, ko ya jefa masa shirka a zuciya, ko ya jefa masa ha'inci, munafici da sauran abubuwan da suke cututtuka ne na zuciya. Ta nan zai iya halaka ɗan adam, ko ya zo ya sa shi wani abin da sa shi ya ga abin da Allah ya haramta masa kallonsa, ko ya ji sautin da ya haramta masa sauraronsa, ko ya furta abin da aka haramta masa furta shi, ko kuma ya tafi inda aka haramta masa zuwa. Ta waɗannan hanyoyin kuma ta hanyar ta su ne kuma zai bi Allah subhanahu wataala, ta hanyar kyakkyawan ƙudiri, ta hanyar sarrafa waɗannan gaɓoɓi cikin abin da zai samu masa yardar Allah. Sauraka ta hanyar ta waɗannan hanya ne zaka koma zuwa ga Ubangijinka da bauta masa da ɗa'a gare shi. Ka bauta masa da zuciyarka, da idonka, da ganinka, da jinka, da harshenka. Da zamana ba za ka furta wani abu sai abin da kake tsammanin akwai yardar Allah a cikinsa. Za ka gushe wa dukkan abin da ka san Allah baya so. Za ka sarrafa harshenka wajen ambaton Allah da sauransu. Haka nan za ka sarrafa zuciyarka. Za ka sarrafa zuciyarka wajen ta ƙudurce abin da yake mai kyau ne. Ta ƙudurce abin da yake mai kyau ne. Ta zama a cikinta tana cikin tsoron Allah da ganin girman Allah da ganin haibarsa da halarto azabarsa da halarto ni'imarsa. Zama tana cike da taƙawa da khashiya da raja da tawakkul da a'malul qulub din ya zanto akwai su zanzan a cikin zuciya. Da haka zaka samu komawa zuwa ga ubangijinka. Haka nan jinka, ka saurari abu mai kyau, ka saurari kalmomi masu na wa'azi, ka saurari faɗakarwa, ka saurari nasiha, ka saurari karatun alƙur'ani. Kada ya zanto ka je kana sauraron batil, kana sauraron kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙen banza, ka zo ka zanto kana sauraron giba da annabimanci da gulma da sauran abubuwa irin wannan. Ka kiyaye kunnenka daga sauraron abubuwan da ba su da kyau. Haka nan idanka ya kalli abin da aka halatta masa kallo, duk abin da yake haramun ne a kansa ya kalla, ya kalintsa idanka daga wannan. To ta waɗannan hanyoyin sai ka samu komawa zuwa ga Ubangijinka, sai ka samu kusanci da Ubangijinka. Shi ne ma'anar kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Wannan shine ma'anarsa. Ba kamar yadda wasu suka karkatar da nassan ba, suka ce ai in ka zama kana bautar Allah, kana bautar Allah haka zama babban wali, to sai ka zama Allah. Wai saboda an ce kuntu sam'ahu wa basarahu Wa yadahu wa rijluhu. Wai Allah ya ce zai zama kai ka zama shi. Tare da cewa hadisin tun farkonsa yana nuna akwai bawa akwai Allah, ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Da haka hadisin ya fara. Man ada li waliyan faqad adantu bil haqq. Ma yazalu abdi wa ma taqarraba ilayya abdi, bawana, haka Allah ya kira muka bawansa, bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya. Kaga har yanzu ne bawa ne, duk yadda ya kusanci Allah yana nan a bawansa. Hatta uhibbahu, akwai al-muhib akwai al-mahbub, mai so da wanda yake so. Allah ne yake son bawansa, yana nan a matsayin bawansa. Wannan damirin hatta uhibbahu yana koma zuwa ga shi dai bawa, har yanzu ba zai zama Allah ba. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu, waye hu din ba shi ne bawan ba, yana nan dai har yanzu a bawansa. Wa basarahu wa yadahu wa rijlahu, har yanzu yana nan huhu ɗinsa shi ne bawan ne. Ba mu ga inda suka zama abu ɗaya ba. Wala in sa'alani la utiyanna, idan ya roƙe ni, kaga shi ne bawan zai roƙi wa? Zai roƙi Allah. Kaga yana nan a bawa kuma har roƙo yake yi. Allah kuma shine mai bayarwa, zai ce zan bashi. Wala in ista'adani la u'idhanna, ya nemi tsari na zan tsare shi. Bawa shi da al-musta'iz, mai neman tsari, Allah kuma bawa, Allah kuma shine mai ba da tsarin, al-musta'az. Kaga dai akwai shi bawa yana nan a bawansa, har yanzu ba mu ji inda suka narke suka zama abu ɗaya ba. Har yanzu bebe dai ake ta tafiya. Sannan ya ce wa ma taraddadtu an shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsi al-mu'min. Kaga yana nan akwai Allah shine mai karɓar rai, akwai wanda za a karɓar masa shine mu'mini. Yakrahu al-maut, ba ya san mutuwa. Wa akrahu musa'atahu, ni kuma ana san bata masa. To amma wala budda min, dole dai mutuwa sai an yi. Kaga dai akwai Allah shine kuma mai karɓar rai, shine mai karɓar ran bawa. To ta ina yanzu ya zama Allah? Tun daga farkon hadisin har ƙarshe nunawa yake akwai Allah akwai bawansa. Allah ne kuma yake yi wa bawansa, shi yake yi wa bawansa, ba bawansa ne yake yi masa ba. Amma saboda rashin mutunci, wani ya ɗauki wani hadisin ya ce wai yana nuna cewa in ka narke cikin bautar Allah, ka narke sai ku narke ku zama ɗaya, sai a samu ittihad. Ittihad kamar ka zuba madara a cikin, ka zuba ruwa a cikin madara, kaga sun haɗe, akwai wanda zai iya raba su, ba su rabu ba. Ko ka zuba sukari a cikin shayi, za a ce ka kwashe sukarin nan ya kwasu, sun haɗe sun gaure, shi da ittihad. To malamai da yawa sun yi bayani, za ga Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam da ya zo nan sai da ya kwankwashi masu irin wancan fasara. Haka nan Ibn Qayyim a cikin littafansa da dama, Ibn Taymiyyah, haka nan yawanci duk malamai sun zo sukan yi ishara zuwa ga wancan mummunar fassara da ake so a karkatar da mutane zuwa ga bata. Saboda haka walittaka shi ne wannan. To waɗannan hanyoyi ta su ne za ka samu tawfiki, ka samu tawfiki wajen Ubangiji subhanahu wataala. Shine abin da yake cewa wala tashrad anhu min hadhihi al-arba'a, kada ka guje wa Ubangiji ta waɗannan hanyoyin guda huɗu. Fama raja'a man raja'a ilaihi bi tawfiqihi illa minha, ba wanda ya iya komawa zuwa ga Allah ta tawfiqinsa sai ta waɗannan hanyoyi. Su ne hanyoyin da'a ga Allah subhanahu wataala, ta yadda zaka sarrafa gabanka da zuciyarka gaba ɗaya cikin da'ar Ubangiji subhanahu wataala, cikin biyarsa. Wa ma sharada man sharada anhu bi khizlanihi illa minha, babu kuma wanda yake guje wa ubangijinsa da taɓewarsa sai ta waɗannan hanyoyi, ta hanyar lalacewar zuciyarsa ko lalacewar harshensa ko lalacewar waɗannan gaɓoɓin nasa, ta yadda zai riƙa sa su ba a mahallinsu ba, ya riƙa sa su yi abin da Allah ya hana. Falmuwaffaqu shine ce to wanda ya samu gamdakatar, yasma'u wa yursilu wa yatakallamu wa yabtashu bi maulahu, yana ji ya gani ya yi magana ya yi damƙa, wato ya kama abin da zai kama ta hanyar ubangijinsa. Shine kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, har zuwa ƙarshe. Wal makhdhulu yasduru minhu dhalika, dhalika yana ishara zuwa ga as-sam'u wal basar wal kalam wal batsh. Waɗannan abubuwan duka idan mutum taɓaɓɓe ne su kuma ba zai dogara da kansa da son zuciyarsa.
Ba ta hanyar neman taimakon ubangijinsa ba da kuma bin dokarsa ba, a'a, ta hanyar son zuciya zai sarrafa waɗannan gaɓoɓi, to nan da kuma sai zama taɓaɓɓe a gurin Allah. Sannan mala ya ce misalu tawalludi ta'ati wa numuwiha wa tazayudiha, misalin wato faruwar wato da'a ta Ubangiji, biyayya ga Allah da haɓakarta da ƙaruwarta, kamar sani da watin garastaha, kamar ɗan dabino ne, wato ƙwalluwar dabino ce da zaka shuka, fasarar shajara, ta fito ta zama itaciya, thumma athmarat, sannan sai ta ba da 'ya'ya, fa akalta samaraha, sai ka ciro waɗannan 'ya'yan ka ci, wa gharasta nawaha, ka fitar da ƙwallon ka sake dasa shi, ka sake shuka shi, ya sake ƙara fitowa ya zama itaciya, ka kuma cirar 'ya'yan ka kuma ci, ka kuma cire ƙwallayen ka kuma dasa su, sake fitar da wasu 'ya'yan. Fa kullama athmara minha shay'un janaita thamarahu, duk sanda sai 'ya'ya zaka kwashi 'ya'yan ka ci, wa gharasta nawahu, sannan 'ya'yan ƙwallayen kuma ka je ka sake dasa su, ka sake shuka su. Haka aikin da'a yake hauhawa, yake haihuwa, ya tawalat, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Ita hasana a koyaushe tana haifar da hasana ‘yar uwarta. Da mutumin da yake neman shiriya ya riƙe shiriya, to shiriya za ta yi ta hauhawa ne. Wallazina tadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Zarar ka shirya, ka yi aiki da wata shiriya, to wannan shiriyar kuma a dalilin ta sai Allah ya ƙara maka wata shiriyar, a dalilin ta sai Allah ya ƙara maka wata shiriyar. To don haka alhasanat tatawalat, duk wata hasana ta'ti ba'daha hasanatun, bayan ta sai ga wata hasana, aw tatawalladu minha hasana, wata hasana za ta ƙara haihuwa daga wannan hasanar. Kamar yadda Allah yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima. To walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da a ce za su yi aiki da abin da ake umartar su da shi, ana gaya musu a wa'azi, lakana khayran lahum, da yin aiki da wannan wa'azin ya fi musu alkhairi, wa ashadda tathbita, sai kuma fi dama ba su jajircewa da kafuwa akan addinin Allah. Ashadda tathbita wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. To inda kuwa sun yi hakan, inji Allah ce to sai mu ba su kuma lada mai yawa. Sannan mai wala hadainahum siratan mustaqim, sai kuma ƙara shiryar da su, tunda an musu wa'azi sun ɗauka sun yi aiki da sai kuma ƙara musu wata shiryar, shine wala hadainahum siratan mustaqim. Kaga hasana ta haifar da hasana. Duk sanda kai wani abu mai kyau, to sai kaga bayansa wani abu mai kyau ya faru. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul as-salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Saboda haka littafin Allah riƙe da riko da shi da aiki da shi, zarar ka riƙe shi kai aiki da shi, to sai kuma ka ga yana ta ƙara maka, yana ta janka zuwa ga wata shirya, yana ta janka zuwa ga wata shirya. Shi yasa har kullum a sallolin mu gashi ibada ce kake tsaye kana yi, bautar Allah ce, ibada mafi girman ibada ita ce sallah, amma a cikin kana cewa Allah ya shiryar da kai, ma'ana ya ƙara maka shiriya akan wannan shiriyar da kake kai, ya ƙara maka shiriya akan wannan shiriyar da kake kai. Saboda haka duk sanda kake aikin alkhairi, to in dai ka yi shi yadda Allah yake so, to ƙara maka ƙarfin gwiwa yake, sai kai na biyu, sai ka kai na uku. Amma in ka kayi aikin alheri kuma daga lokacin ka daina, to akwai matsala. Anya an karɓi wancan na farko kuwa? Inda an karɓe shi ya kamata ya haifar da na biyu, ya haifar da na uku, na biyu ya haifar da na uku, su yi ta hawa. Kamar yadda su ma as-sayyi'at, munanan ayyuka, su ma haka suke haihuwa. Sanda mutum ya yi wani abu na laifi in bai tuba ba, to wannan laifin zai haihu ne, ya zo da na biyunsa, ya zo da na ukunsa, ya zo da na hudunsa, haka zai yi ta hawa. Kamar yadda Allah ce falamma zagu azaga Allahu qulubuhum, yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Ma'ana dalilin karkacewar su sai wata karkatar ta same su. Allahu qulubahum thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum, yayin da suka karkace sai Allah subhanahu wata'ala Ya kuma karkatar da zukatansu. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa nuqallibu absarahum, af'idatahum wa absarahum, muna jujjuya zukatansu da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su imani da shi a karan farko ba. Wato rashin imanin da suka yi na rashin imani a karan farko da suka yi ya jawo muke ta jujjuye zukatansu da kama lam yu'minu bihi awwala marra nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, da za mu ba su cikin shishigin su suna fagamniya. Saboda haka duk wani aiki da kirki zai haifar da aikin kirki bayansa, haka nan mummunan aiki zai yi ta haifar da munanan ayyuka bayansa, kamar yadda ya zo cikin sahihai da hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allah kadhaban. Kaga Allah subhanahu wa annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina horar ku da gaskiya, domin gaskiya tana jagoranci zuwa ga ayyukan alkhairi. Gaskiya tana sa mutum ya zanto mai ayyukata alkhairi ne, sannan ayyukan alkhairi kuma suna kaiwa zuwa ga aljanna. Nabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya, har sai an rubuta shi mai gaskiya a gurin Allah. Haka nan ya ce na hane ku daga ƙarya, domin ƙarya tana jagoranci ne zuwa ga fajirci, fajirci kuma yana jagoranci ne zuwa ga wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ta kirdadan ƙarya, har sai an rubuta shi babban maƙaryaci a gurin Allah. Saboda haka kowane aikin alkhairi in ya samu karɓuwa, to daga cikin sakamakonsa shi ne ya haifar da wani alkhairi irinsa. To shi ne a nan Ibn al-Qayyim ya ce falyatadabbar al-labib hadha al-misal, ce ya ce yawa, ya ce wa kadhalika tada'i al-ma'asi, haka nan saban Allah su ma suke kiran junansu, haka nan su ma suke kirawo juna. Ce falyatadabbar al-labib hadha al-misal, mai hankali ya tsaya yayi tunani akan wannan misali. Fa min thawabi al-hasanati al-hasanatu ba'daha, yana daga cikin sakamakon kyakkyawan aiki shine wani kyakkyawan aiki ya biyo bayansa. Wa min uqubati sayyi'ati, yana daga cikin uqubar mummunan aiki as-sayyi'atu ba'daha, wani mummunan aiki ya biyo bayanta. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya kira da tawalludut ta'at da kuma tada'il ma'asi. Tawalludut ta'at wato da'a tana haihuwar da'a, da'a tana haihuwar da'a, sai ta haɓaka, sai ta haɓaka. Sannan su ma ma'asi haka suke haɓaka, suke ta haɓaka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mace zukata guda biyu. Zuciya ta farko abyadu mithla safa, da ya ce fara kal kamar falalan dutse wanda yake amlas, babu wani abu na datti da zai zauna a jikinsa saboda kyansa. Ɗayar kuma Annabi ya ce aswada murbadan kalkuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkar. Za ta zama baƙaƙirin, za ta zama baƙaƙirin kamar kofin da aka karkatar da shi ko aka kifar da shi, ba abin da zai zauna cikinsa, da abin da za a zuba zai zube. Saboda haka alheri ba zai shiga ba, sharrin da yake ciki kuma ya zauna kenan ba zai fito ba. Za a kife, an kifa shi, abin da yake ciki ba zai fito ba, abin da kuma yake waje ba zai shiga ba. Saboda haka yana daga cikin hisabin da mutum zai ke yi wa kansa shi ne ya duba ya gani ayyukansa na alheri, ayyukansa na da'a ga Allah ƙaruwa suke ko raguwa suke. Ta nan zai iya ba wa kansa sikeli ya auna tafiyarsa zuwa ga Allah ya take. Shin ayyukansa na alheri baya suka ja ko ko gaba suke? In suka za gaba, to ya yi albishir da wannan cewa ayyukansa suna samun karɓuwa a gurin Allah, shi yasa yake ganin sakamako. Ubangiji yana ta ƙara buɗa masa hanyar alkhairi kuma yana ta yi. Amma in ya ga kullum jiya ta fi yau, kullum abu yana ta ƙara ja da baya, to ya tsaya binciki kansa, akwai matsala. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.